Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Momi banda kuka babu abin da take yi, tana jijjiga kai tare da bin Inna da kallo. Murna ta bayyana a fuskarta. Allah, na gode maka da ka bani damar haɗuwa da Rabi domin na nemi gafararta. To wai Rabi ce ko mai kama da ita? Domin wacce na sani ba ta magana. Dalla rufe wa malamai baki, cewar Daɗi a ya faɗa cikin tsawa. Momi ta shiru tana sinne kai ƙasa. Iya kaskanci Daɗi ya yi mata, ta san fiye da haka ma zai iya yi mata. Fatanta dai Allah ya amshi tubanta kafin ta koma gare shi. Abba ya numfasa ya soma magana. Alhamdulillah Alhaji Murtala, yau ga mu gare ka da babban lamari. ‘'Yata Fadila ita ce ta ɗauke Inna a wancan lokacin da aka ce an sace ta, ta kai ta wani gida ta ɓoye ta, wanda daga bisani ta ci gaba da rayuwa a gidan mu har Allah ya bata lafiya ta fara magana. Sannan kuma na san ba ku da masaniyar cewa Imran yana raye kuma cikin ƙoshin lafiya. A gigice Daɗi yake kallon Abba, so yake yi magana amma bakinsa ya mishi nauyi, sai rawa yake. Momi ko mummunar faɗuwar gaba ta yi, ta ɗago kai tana kallon Abba a firgice, har wani fitsari ta ji yana son kama ta. Lamarin ta ji shi kamar a mafarki. Abba ya dakatar da shi da cewa, kar ka ce komai tukunna, kai Abdul je ka kira yayanku Imran ya shigo. Abdul ya miƙe cikin sauri ya fita, minti 3 sai ga sun shigo falon. Da sauri Daɗi ya miƙe yana kallon Imran, ya isa wurin shi yana taɓa jikinsa domin ya tabbatar shi ɗin ne ko ba shi ba ne. Imran ya rungume Daɗi ya fashe da kuka. Daɗi, ka daina tantama, Imran ɗinku ne, ban mutu ba, ina raye. An so raba ni da rayuwata, an so kuma raba ni da ku, amma Allah ya nufa ina da sauran kwana. Na yi kewar ku Daɗi sosai. Ya ƙarasa da matsanancin kuka. Daɗi ma kuka yake amma iya ka hawaye kawai suke kwaranya daga idanunsa. Momi ba dama cikin kukan take, ta shiga fargaba da addu'a Allah ya sa ba akan abin da wancan mutumin ya faɗa akan su Nura ba ne ya faru da Imran da su Inna. Ammi da su Abdul banda hawaye babu abin da suke yi. Haka ma fa da idonsa ya yi ja. Shagwababbe kawai, ta ce a ranta tana murmushi. Fadila ce take wannan zance a ranta ganin yadda Imran ya wani marairaice. Dadi ya ja hannun Imran zuwa cikin falon ya zaunar da shi akan kafet daga gefensa. Alhaji Umaru, ina son kai mun bayani akan wannan rikitaccen al'amari domin kaina ya kulle. Ta yaya Rabi da Imran suka haɗu kuma duk a gidanka? Sannan ya aka yi Rabi ta samu lafiya, Imran kuma bai mutu ba? Yanzu za ka ji komai daga bakin su. Kai Imran, kai za ka so mai musu bayanin komai, kar ka ɓoye ko da kalma guda. In ka gama Fadila sai ki ɗora ke ma, sai Inna ke ma ki musu bayani yadda kika samu lafiya. Cikin sanyin jiki da faɗuwar gaba Imran ya gyara zama. Sai da ya addu'a ya samu nutsuwa kafin ya soma ba su labarin komai, duk suna saurare. Dadi ya zamo daga kan kujera ya zauna a ƙasan kafet, zaman dirshan yana fidda ƙwalla mai ɗumi tare da ambaton inna lillahi. Har zuwa ƙarshe yana maimaita, zuciyarsa ta takure tana wani irin bugu kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Falon shiru kamar ba wani rai mai motsi a ciki. Sai ƙarar AC da ke ba mu ɗakin sanyi da bugun zuciyoyinsu. Momi jikinta ya matuƙar sanyi, zazzaɓi ya soma barazanar kama ta sakamakon sanyin AC da ke ratsa dukkan ɓargon jikinta. Sai ajiyar zuciya take saki. A yau ta ƙara tabbatar da fitar hawayen rahama ce ga mutumin da yake cikin ƙunci. Fitar hawaye rahama ce ga mutumin da yake cikin ƙunci. Da za ta iya fitar da ƙwalla lallai da za ta samu sassauci daga nauyin da zuciyarta ta yi mata. Kukan zucin da ajiyar zuciya su kawai take yi, har wani ɗaci-ɗaci take ji a maƙoshinta. Dadi ya goge ƙwallonsa ya kai dubansa ga Momi. Hajiya, kin ga abin da kika haifa mana ko? Hassada da son zuciya ya sa ɗanki ya yi mummunan gado a gunki. Tsakanina da ke Allah ya isa, ba zan yafe miki ba. Kuma kaɗan kika gani daga larurar da kike ciki ke da ɗanki. Sakayya ce Allah da ya nuna muku tun a duniya kafin ku je ku tarar da abin da kuka shuka cikin kwanciyar kabari. Da kuma ranar da dukiya ko 'ya'ya ba su da amfani, ranar da kyawun halinka shine zai cece ka.
Allah tun a duniya yake fara hisabi, mai hankali shine kawai zai gane haka. Daga ƙarshe na sake ki saki ɗaya, in kin gama idda ki samu miji ki yi aure. Ki kira danginki su zo su kwashe ki da kayanki. Nura kuma na yafe miki shi dan na cire shi daga cikin tsatsona. Wannan shine sakamakon ƙarshen makirci mai haifar da nadama mara amfani. Momi ta fashe da kuka mai tsanani, sai a sannan ne ta samu halin buɗe murya ta yi kuka. Kanta ya yi zafi kamar zai fashe saboda azaba. Jikinta ya soma rawa kamar wacce aka sanya wa shokin. So take ta yi magana amma ta kasa furta komai saboda tsananin kukan da take yi. A'uzu billahi. Haba Alhaji, ya za ka yanke mummunan hukunci haka kuma a gaban yaranmu? In rai ya ɓaci ai hankali ke nemo shi. Ka yi wa Allah darajar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama kamar da aurenta. Mu da muka zo mu yi gyara ai bai kamata haka ta faru ba, cewar Abba. Alhaji Umaru, wannan matar da kake gani masharranciya ce, muguwa ce kuma azzaluma. San babu alkhairi a tare da ita. Na yi da na sanin aurenta. Ita ta tarwatsa mana farin cikin mu, ta raba ni da ɗan uwana wanda shi kaɗai nake da shi. Ba mu da uwa da uba, duk sun rasu saboda mugun halinta ta haifo ɗa sak irinta. Me za a yi da mace irin Habiba? Matar da ba ta tsoron Allah, hassada ta gama yi wa zuciyarta ƙawanya. Ai gata nan ta ba ku labarin abin da ta aikata shekarun baya da suka shuɗe. Wataƙila za ku fahimci abin da nake nufi. Dan Allah Alhaji ka yafe min, wallahi na yi nadama. Inna Rabu da Imran kuma ku yafe min, sharrin shaiɗan ne da son zuciya. Amma na tuba tuntuni, dama burina Allah ya haɗa ni da ku dan in nemi yafiyar ku kuma in gaya muku abin da na aikata wa Sa'id. Sai ta soma ba su labarin duk abin da ta yi tun daga farko har ƙarshe. Tana kuka har da majina tana sharewa da ƙasan hijab ɗinta. Duka mutanen falon suka ɗauki salati. Inna ta zamo daga saman kujera ta shiga rusa kuka tana tasbihi ga Allah. Imran idonsa ya ja kamar garwashi. Wani turuƙaƙƙen baƙin ciki ya taso masa mai haɗe da tashin hankali wanda ya kasa fidda ƙwalla sai ajiyar zuciya. Dadi kuwa miƙewa ya shiga toilet ɗin da ke falon ya ci kukansa mai isarsa. Da ƙyar ya lallashi kansa domin wani irin ciwo kansa yake yi mishi har idanunsa sun fara yi mishi nauyi. Wanke fuska ya dawo falon ya zauna bisa kujera kansa a sunkuye. Fadila Abdul kuka suke sosai kamar wanda aka yi wa mutuwa. Fahad sunkuyar da kai yayi yana goge ƙwallar da ta zubo mishi, jikinsa a mace. Bai taɓa zaton dama haka lamarin yake ba. Ya yi matuƙar tausaya su Imran, sai dai kuma kishinsa yana nan maƙale a ƙasan zuciyarsa don baya jin zai iya bar masa Fadila. Ammi ta goge hawayen da suka zubo mata, ta miƙe ta isa wurin Inna tana lallashinta da bata baki. Da ƙyar ta shiru ta koma saman kushin ta jingina bayanta tare da rufe idonta tana addu'a a ranta domin samun nutsuwa. A hankali ta zuciyarta ta yi wasu hankalinta ya ɗan kwanta. Ta ɗago tare da buɗe idanuwanta ta kalli mutanen falon kafin ta tsaida kallonta ga Momi. Komai rubutaccen al'amari ne daga wurin Allah kuma muƙaddari ne, haka Allah ya tsara lamarinmu wanda ko ba sanadin Habiba dole sai zai bar mu a sanadin mutuwa. Don haka mu tuna da babu mai wanzar da komai sai Allah. Ni da Imran mun yafe miki har abada. Fatan mu dai Allah ya bayyana malam, in kuma ya kwanta dama Allah ya ji kansa ya sa mu cika da imani. Ta ƙarashe maganar tana matsar ƙwalla. Duk suka amsa da amin suna binta da kallo cike da mamaki. Musamman ma Imran da ya kafe mahaifiyarsa da ido cike da girmama ƙarfin zuciyarta. Nan take soyayyarta ta kuma ninkuwa a ransa. Ya ji wani sanyi yana ratsa dukkan ɓargon jikinsa wanda ya sa shi sauke goron numfashi da ajiyar zuciya. Inna ta, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Ina miki addu'a samun kyakkyawar rabo da gidan aljanna. Kuma ina alfahari da samun ki a matsayin uwa ta gari a gare ni mai mayar da alkhairi akan sharri. Allah ya bani ikon koyi da kyawawan halayyarki. Mummy, ni ma na yafe miki har abada. Sai dai ki ƙara kusanci ga Allah ki nemi yafiyarsa. Dan ita shirka babban zunubi ce, tana rushe duk wani aikin lada, ya kuma kai mutum ga fita daga musulunci. Ya ƙarashe magana yana duban Momi fuska cike da damuwa. Na gode, na gode Inna Rabi, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Ɗana Imran, Allah ya maka albarka ya sa ka gama da duniya lafiya. Alhaji, dan Allah ka yafe min, ba zan sake ba. Na gane gaskiya. Jikin Dadi ya yi sanyi saboda karamcin Inna da Imran, ya jinjina lamarin sosai da mamakin su da aka yi wa laifi amma sun yafe cikin ƙanƙanin lokaci. Ko Kowane irin zuciya ce da su haka da har za su sako da wuri haka? Alhaji Murtala, ka yi haƙuri ka yafe mata tunda ta gane kuranta, sannan ka maida aurenta, cewar Abba. Shikenan, na maida ta ɗakinta kuma na yafe mata. Allah ya amshi tubanta, kuma mu ma Allah ya yafe mana kurakuranmu. Duk falon suka amsa da amin, fuskar su cike da farin ciki. To yanzu ni dai ban san ya za mu bullo da lamarin Nura ba, domin wallahi ba zan sake zuwa gare shi ba tunda ban ga alamar nadama a tare da shi ba. Ranar wani mutum ya kira ni a waya ya sanar da ni duk labarin ka Imran, amma wani ikon Allah na kasa yi wa Nura maganar. Ni kaina ina zargin ba haka ya bar ni ba. Sannan a ce 'yan sanda sun kasa yin komai akan lamarin, lallai akwai surkulla a ciki, cewar Dadi fuska a ɗaure. Dadi, kar ka damu, ni zan ji da komai, kuma duk abin da ya taka bai yi Allah ba, kuma shi ne zai mana maganin komai, cewar Imran. Haka ne, Allah ya shige mana gaba. Duk suka amsa da amin. Fadila ce ta soma wani irin gurnani sai ta fashe da kuka. Da hanzari Imran ya isa gare ta ya ɗago kanta. Idanuwanta sun sauya kala zuwa ja. Me kuma ya ƙara kawo ki? Sai ta ɗaga hannu ta nuna Momi. Waccan matar ta sa na zo, domin tun ɗazu nake jin warin baƙin aljani a jikinta wanda ya haifar min da ɓacin rai mai tsanani. Momi ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsunta. Kunyar duniya ta gama jinsa. Yau Imran ta gama jinsa a yau. Imran ya kai kallon ta gare ta sai ya girgiza kai. Amma kin san mun yi da ke ba za ki sake zuwa ba ko? I, dole ya sa na zo. Ko fitar da ita a gidan nan domin ba zan jure jin warin nan ba, ta faɗa a cikin tsawa. Fahad a zabure ya miƙe ya je ta bayan kujerar da Abba ke zaune ya ɓoye a gun, jikinsa yana karkarwa. Abdul duk yana cikin tsoro. Abdul duk da yana cikin tsoro sai da ya kwashe da dariya. Sami su ma suka dara domin sun kula da Fahad ɗin. Imran ya kama hannun Fadila ya miƙar da ita ya juyo wurin su Abba. Abba, bari mu je kasuwa, zan yi siyayya, insha Allahu yanzu zan dawo. To Allah ya tsare, cewar Abu da Dadi lokaci guda. Imran suka fito suka bar suna tattauna magana. Fahad ya fito daga maɓoyarsa ya samu guri ya zauna sai wani basarwa yake. Zuciyarsa cike da jin haushin Imran da kuma kishin Fadila. Abdul kuwa sai dariya yake mishi ƙasa-ƙasa. Fahad na wurga mishi harara. Imran yana tuƙi cike da kwanciyar hankali. Babu abin da ya mishi zafi, ya juyo ya kalli Fadila. Hauwa'u, me yasa kike karya alƙawari? Dan Allah ki rabu da ita kwata-kwata. Kar ki sake zuwa. Zan tafi insha Allah, kawai na kasa jure warin shi yasa na zo. Ka yi haƙuri, kyakkyawan mijin Farida. Imran ya ɗan yi murmushi. Ni yanzu ai na tashi daga mijin Farida, ki ma daina haɗa ni da ita. Ko ban haɗa ka da ita ba, ai kana da ɗa a gunta. Ba ma wannan ba, shin yanzu ka san inda take kuwa? Gaskiya ban sani ba, amma an jima zan je gidansu na duba ta don na tabbatar ba sa tare da Nura. Ai Nura mushiriki ne domin asiri ya mata ta haukace. Yanzu haka tana rayuwa a wani gari cikin ciwon hauka. A zabure Imran na juya ya kalli Fadila wadda yake hira da aljanar jikinta. Ba na son ƙarya domin shine abin da na fi tsana a duniya, sai kuma cin amana. Wallahi da gaske nake maka bayani, kuma Nura sharrinsa bai tsaya a nan ba, har sai da ya lalata lamarinku da 'yan sanda. Nan dai ta kwashe labarin zuwansa wurin boka da duk abin da ya aikata har da hatsarin da su Gamzaki suka yi. Zan binciki lamarin don ban yarda da ke ba. Dama ban ce sai ka yarda da ni ba tunda ba tambaya ta kai ba, na gaya maka don kawai ka sani ne. Imran, kana burge ni da halinka. Me? Aiko na daina burge ki domin na fi ƙarfinki. Haka kawai ku zo cikin mutane ku ce za ku yi rayuwa da mu. Bacin akwai bambancin halittar mu da ku. Ki gaggauta tafiya kafin ki tunzura ni. Dariya ta kwashe da ita. Kar ka min rashin kunya domin ni kanwar antinka ce Kuzaimatu. A yanzu haka ina jin kamshinta don tana kusa da mu. Imran ya dariya bai ce komai ba. Ka kalli bayan sai ka gani, tun da tare da ita muka fito daga gidan dadinka. Imran ya kalli baya ta miran mota sai suka haɗa ido da Kuzaimatu tana yi mishi murmushi. Shi ma murmushin ya yi mai da kallonsa kan titi. Na Allah ku rabu da rayuwar mu mana. Haka kawai kun mai da mu wasu iri, muna mutane kamar wasu jinin aljanu. Duk suka sanya mishi dariya. Dan uwa, za mu tafi insha Allah yanzu. Ke Hauwa, kin cika surutu, maza ki kama kanki ki rabu da ɗan uwa, cewar Kuzaimatu. Tare za mu wuce, don haka ina matsawa ke ma ki fito. Kyakkyawa, na tafi sai wani lokacin. Sai ta karanto kalmar shahada da Ayatul Kursi ta tafi. Daidai lokacin Fadila ta yi mika da atishawa ta buɗe idonta sosai. Ta juya a zabura tana kallon Imran. Ina za mu je ne haka ya Imran?
Kasuwa, ya bata amsa a taƙaice. Ya kalli bayan sai ta miro bai ga Kuzaimatu ba, ya ce a ransa ita ma ta tafi kenan. A haka suka isa Islamic Chemist, ya haɗo wa Momi magunguna wanda za ta yi amfani da su a kan lalurar da take damunta. Domin tun ganin da ya mata ya gane cutar ta jinni ce. Bayan sun dawo ya bar Fadila a mota don kar Hauwa'u ta kuma dawowa in ta ji warin ciwon Momi. Shi ya wuce gidan ya shiga falon. A nan Imran ya yi wa Momi bayanin yadda za ta yi amfani da su. Akwai na wanka, na sawa a abinci, na turare da na sha da kuma na shafawa a jiki. Momi ta amsa tana godiya har da kukan farin ciki. Abin da ɗan cikinta bai mata ba kenan, sai ɗan da ta raba shi da mahaifinsa shine ya ji ƙanta. Ta tuno da duk irin musgunawar da ta yi wa Imran a baya, sai duk ta ji ta tsani kanta, tana kaico da mugun halinta. Gashi ba je ko ina ba Allah ya nuna mata darasin rayuwa. Ɗa na kowa ne, in har ka riƙe shi da amana sai ka ga wata rana ka more shi fiye da ɗan cikinka. Ɗanka sai ya wulaƙanta ka, ɗan wani ya ji ƙanka. Allah ya sa mu dace. A haka sai Imran suka yi musu sallama suka amshi lambobin juna sannan suka fito. Har mota Daddy ya rako su yana yi musu godiya da addu'a fatan alkhairi. Ya yi alkawarin zai zo ya ga gidan Abba domin zumuncin su ya ƙara daɗuwa. Ya so ya ce Imran su dawo gidansa da zama, sai dai ya shiru saboda kar ya takura musu, dan ya hango kyakkyawar shaƙuwa a tsakaninsu da su Ammi. A haka suka wuce yana ɗaga musu hannu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.